Hassanu yana cikin wannan ya ɗaukaka yana ta yi, sai Allah ya aiko annabi alaihi salam, annabi ya koma Madina alaihi salam. Mutan Makka suka rasa yadda su suka ga ya za su yi su samar da matsala. Akwai a Ashar Maimun, a Asha in yi waƙa shi ma haka take shiga ko ina, shi ake kiransa Sannajitul Arabi. Rannan mutan Makka sai suka ji shi ta bayan gari a raƙumi yana tafiya, yana nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi ma anjada alam tagtamil aynaka laylata armada wa bata kama bata sahidu. Nabiyun ya rama la tarawna wa zikruhu agara la'amri fil biladi wa anjada. Sai suka ji da kunnan sai yana ce annabi ne, yana ganin abin da ba ku gani, Allah yana buɗa masa, al'amarinsa ya cika kwari ya cika tudu. Sai to wannan in ya je ya riske shi ya musulunta, to za mu ga tasko, domin musulunci zai ta yaɗuwa. Sai suka yi maza aka je wajen gari aka tare shi, aka ce ina za ka ne a Asha? Sai ce ai Madina za ne. Ina ya faɗi annabi alaihi, suka ce ai ka san ku abin da zai maka? Sai ban san ba. Ce da ka je ka musulunta zai hana ka shan giya. Shi ko mai san shan giya ne. Sai firgita. Ce da za ka yi mana alkawari za mu baka raƙuma 100 ka koma gida, in ya so baɗi kaji. Sai a sha yadda, sai karɓi raƙumansa 100 ya koma gida. Yana zuwa rigarsa kafin ya sauka taguwarsa ta ranɗama shi da ƙasa ko shura bai ba, sai ya mutu. To shi Hassani radiyallahu anhu shi kuma da aka je yana Madina, sai suka ɗauki kuɗi aka je aka same shi, sai aka ba shi, aka ce ga so ake yi wa annabi alaihi zambo. Shi da bai ba ruwansa ba, ba sa hankalinsa aka bai je ma taɓa ganinsa bai ba. Shikenan Hassanu radiyallahu anhu sai ya tafi da sauri, daman dogo ne ko mai saurin tafiya, ya ɗauro zani haka irin futa ɗin nan ya ɗaura mai ruwan toka. Shikenan sai ya taho, dan ba sai na faɗa maka ranar da lokacin ba. Akwai waitar da annabi alaihi salam, shi ma akwai rigar da isa da irin rawanin da ya sa da hular da ya saka da zanin da ya daura alisu da irin yanayin da yake zaune. Ya yi haka yana kallo, yana shigowa tagwai daga ido da zai ga annabi sama sai faɗi, sai da ya suma. Ya ce bai taɓa tsammanin akwai makaluki irin wannan ba. Shi sa ya ce da shi wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Tuni abu ya canja kafin ka ce ya musulunta. Daman yayi katari ya zo ya tara annabi sai yana magana aljanna, shi kuma susiyarsa ce haka, in yana magana aljanna duk wanda ya shigo sai ya musulunta ko sai aljanna ta zama tasa. Yana cikin wannan da mutane takaitattu, su ma ba sai na faɗi adadinsu ba, har adadin wanda suke gurin an san su suna gurin. Shi kawai ya zo ya gan shi haka, shi kenan. Yana ganin sa ya firgita ya suma. To shine ya faɗo na ce a sanin min kalam tara qaddu aini, mafi kyawun ka ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa, wanda ya fi ka kyau mata ba taɓa haihuwarsa ba. Kuligita mabarra'a min kulli aibin, an halicce ka kubutacce daga dukkan lahani, duk wani aibi baka da shi. Ka annaka kar kuligita kama ta sha'u, kamar ka ce kai ka dinga gaya wa Allah ga yanda kake so a yi ka aka yi ka. To shine abin da Hassan ya faɗa. Su ko suna can gefe ɗaya, ya dawo ya zo ga wanda yana zuwa ya ce ba ni ba ku, ya musulunta shikenan, wai kuma zan yi duk abin da zan faranta masa yau a duniya shi nake so. Shi aka kuma daga nan aka fara aran gama da shi. Ya gaya mutanen Makka ya ce lisani sarim walla aiba fi wa bahari la tukaddiru dilawa, ina gaya muku daga yau an shiga yaƙin da ba lafawa. Ya gaya masa koce ba zan taɓa saurarawa kowa ba, haka ko aka yi. To wannan shine ma'anar shi wannan baitin.